ديننا
أمن على الدنيا توخه الجميع.
إخوتي هلا إياب نحوه هلا رجوع، إننا بالدين أسد ولنا الحصن المنيع، فاسأل الأكوان عنا.
إخوتي، نحن أشبال العقيدة، نحن أشبال العقيدة، نحن أشبال العقيدة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, barkanmu da sake gamuwa a wannan shiri namu mai muhimmanci da yake magana akan hakkokin gaban ɗan adam a jikinsa. Idan ba ku manta ba, a satin da ya wuce mun yi magana ne akan hakkin sauraro, hakkin kunnen mutum a kansa. Muka kawo ayoyi da hadisai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsoratar da al'umma dangane da amfani da wannan gaba ta hanyoyin da ba su kamata ba kuma ba su dace ba. To yau kuma za mu tashi akan hakkin ido, mai gida kenan, hakkin kallo. Allah madaukin sarki ya yi bayani a cikin Alƙur'ani kamar yadda muka kawo aya, inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ula'ika kana anhu mas'ula. Lallai da ji da gani, albasar gani da zuciya, duka waɗannan abubuwa Allah zai yi bincike da tambaya a kai. A wata ayar Allah yake bayani a cikin Alƙur'ani, kullil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum. A gaya wa muminai su kiyaye ganinsu, sannan kuma su kiyaye farjojinsu. Ayar ta yi magana akan abubuwa masu muhimmanci guda biyu: kiyayewa gani, kada ka ga abin da Allah bai yadda ka gan shi ba, sannan kuma kiyayewa farji, kada ka yi amfani da farjinka ta hanyar da Allah bai yadda ba, bai amince ba, shine yin zina kenan. Allah ya kiyaye mu. Kuma wannan aya tana magana ne akan maza da mata, kamar yadda ɓangaren ayar ya ce wa kullil mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna. A gaya wa mata ma su ma su kiyaye ganin su. Ashe duk jawabin da zamu yi anan ya shafi maza ne da mata, musamman abin da ya shafi kallo. Da yawa yawan mata sun ɗauka kallon maza kallo na sha'awa wannan ba haramun ba ne. To ya za a haramta wa namiji ya kalle ki kallon sha'awa, ke kuma a halatta miki ki kalle shi kallon sha'awa? A nan gurin na ce kallo na sha'awa ne saboda akwai kallon da Allah ba zai kama mutum da shi da sunan ya aikata laifi ko zunubi ba. Misali, mutum ya zo gittawa yana juya fuskarsa haka sai ya ga mace, ko kuma mace ta zo gittawa tana juyawa sai ta ga namiji. Wannan kallon da ba a yi shi da wata niyyar wani abu ba, to wannan Allah zai yi wa mutum afuwa a kai. Ku kiyaye ganin ku akan abin da Allah bai yarda muku ba, kamar yadda bayani ya gabata akan dukkan sauran gabbai suna da haƙƙi akan mutum, mu ma kuma a shi ma kuma ido yana da haƙƙi a ainihin wato kan ɗan adam. Kada ka kalla da idonka abin da zai cutar da idonka. Kullum wannan shiri namu yana tafiya da kiwon lafiya, sannan kuma da kiwon imani. Kiyayar lafiya da kiyayar imani. Shari'a ba ta amince maka ba ka je ka kalli abin da zai cutar da ganinka. Duk abin da ka san in ka gan shi zai iya cutar da idonka, ko ya rage ma ƙarfin ido, ko ya makanta ka, to bai halatta ba. Yanzu mutum bai zai ce ai dan shi idansa ne, bari ya je ya ɗauki guba ya zuba a cikin idansa, ko bari ya ɗebi ruwan batir ya zuba a cikin idansa, bari ya ɗauki poison ya zuba a cikin idansa. In an yi magana ce ba nasa bane ba, a'a, ba ka da hakki a kai, na Allah ne da ya halicce ka. To kar ku yi abin da zai cutar da lafiyarku.
Ku daina kallon al'auran mata. Yana daga cikin hakkin ido akan mu kallon al'aura. Haramun ne namiji ya kalli al'auran mace, haramun ne mace ta kalli al'auran namiji. Kuma wannan ya kamata mu tarbiyyantar da kanmu daidai da 'ya'yanmu da suke tasowa ƙanana, mu koya musu wannan a gidajenmu. Kaga yaro ya taso da ƙanwarsa ko yarsa, shekarun da ke tsakaninsu bai fi 2 ko 3 ba, kai wasu ma yana kaiwa 4, amma sai ga ana yi musu wanka tare ko suna wanka a wuri guda. Namijin yana kallon al'auran ita yarinyar, yarinyar tana kallon al'auran namijin. Duk da cewa yara ne ƙanana babu takalifi a kansu, amma ba a tashe su akan ɗabi'a ta ƙwarai ba. Sai a nuna musu ɓoye al'aurarsu, sai a nuna musu ɓoye al'aurarsu. Amma bai kamata mu bar 'ya'yanmu suna ganin al'aurar junansu ba. Kuma wannan hakki yana kan musamman kan mata, wajibi ne ku kula da wannan. Yarinya a koya mata zama da wando, ku daina barin 'ya'yanku suna zama ba wando. Haka su ma maza, ku daina fitar da su waje ainihin wato babu sutura da zai lulluɓe al'aurarsu. To wannan tun daga gida ya kamata mu kiyaye. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa cikin hadisi cewa idan yara sun kai shekara wato 10, yana da kyau a raba tsakanin makwancinsu. Kada a bar yara su rinka kwanciya shimfiɗa guda, a shiga tsakaninsu a rarraba su, kowa ya zamanto yana da ɓangaren shi daban. Matuƙar dai akwai hali akwai iko. Dan me? Dan a kiyaye musu hakkinsu na gani, saboda akwai hakkin mutum kar ya ga abin da Allah bai ba shi dama ba. Na kawo misali na farko a nan ne da kallon al'auran mata, saboda irin halin da a yau al'umma ta faɗa na yanda mata suke shiga irin wacce ta saba wa shari'a. Wannan yanayi da muke ciki muna fatan Allah ba mu wucewa lafiya, amma abun akwai abun tsoro ƙwarai da gaske, abun akwai abun tashin hankali ƙwarai da gaske, abun akwai abun firgici ƙwarai da gaske, ta yanda yau mata suka zaɓi tsiraici akan sutura. Haga yau mace burinta ta fito ta bayyana tsiraicinta al'umma su ganta, ta cutar da kanta, ta cutar da al'ummarta, ta cutar da marasa aure, ta sa musu sha'awa, babu kuma yanda za su yi da ita. Daga nan ta dalilin ganin abin da kika bayyana na fitinan nan zai sa wani ya je yi zina. Daga nan ya yi rijista a layin mazinata, zai yi ta zina har ya mutu. Ke ce sababi. Kar ki fitar da gashinki, kada ki fitar da kirjinki, kada ki fitar da bayanki. Duk abin da zai iya jawowa wani ya gani ya sha'awa bai halatta ba. Kuma ki sani cewa ya ke yar uwata, ke uwa ce ga wasu 'ya'yan, ke uwa ce ga wasu 'ya'yan. Ya kamata ki sifantu da sifa ta ƙwarai ta yadda 'ya'yanki idan sun tashi za su yi addu'a Allah sa albarka. Amma yau wasu matan wallahi da za a kawo hoton rayuwar da suka yi na yarinta da samartaka a nuna 'ya'yansu, wallahi sai 'ya'yan sun tsine musu albarka saboda ƙazantacciyar rayuwa da suka fada ciki. To idan ɓera yana da sata, daddawa ma tana da wari. Lallai in ɓera na da sata, daddawa tana da wari. Na yadda maza suna kallon mata, suna zuba musu ido su kalle su kallo na sha'awa, amma ku sani cewa ai da matan ba su fito suka bayyana tsiraicin ba, ai da ba a gani ba. Ba ina goyon baya ba ne, Allah ya sawwaƙe, ba kuma ina nuna cewa maza ba su da laifi ba, tabbas suna da laifi, kamar yadda matan kuma su suka fi kowa laifi. Albadi aslam, wanda ya fara abu shi ya fi kowa laifi. Yau da matanmu za su shiga irin ta musulunci ta hijabi, su sa hijabi, su sa niƙabi, su sa safar hannu, su sa ta ƙafa, su lulluɓe jikinsu, shiga ta mutunci, wa zai kalle ki? Mutumin banza yana kallon ki ma kaucewa zai ce ga mutanen nan. Kin samu kima, kin samu daraja. Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alayhinna min jalabibihinna dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhain wa kana Allahu ghafurar rahima. Wannan hakki ne na kallo, haqqul basr. Dan Allah ya kiyaye wa mutane hakkinsu na kallo sai ya faɗi wannan aya, ya kai annabi, qul li azwajik, ga yawa matanka, wa banatik, da 'ya'yanka mata, wa nisa'il mu'minin. Ku lura da wannan ayar.
Sai gaba ɗaya mata ya kira, saboda su ne asali wajen taimakawa akan bayyana tsiraici har a gansu. Sai aka ce gaya matan shi, ya gaya 'ya'yansa mata, sai ce wani sa'il mu'minin, da kuma matan mu'minai. Kin shiga ciki ya ke baiwa Allah. Yudnina alaihinna min jalabibihinna, su saukar da jilbab ɗin su, hijabin su yayi ƙasa. Yau mata kuma sai suka ɗage, ya Ubangiji ka ce ai ƙasa, su kuma sai suka ɗangale. An ce maza su ɗangale wandonsu, su ɗangale rigarsu, kada ya wuce idan sawu. Duk inda namiji zai sa wando ko riga, kai ya wuce idan sawu, ko babbar riga ko alkyabba ko ma me, kada ya wuce idan sawu. Samari gayu matasa, ko za a saka jeans, kada ya wuce idan sawu. Haka Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa. Ku kuma mata aka ce ku yi ƙasa da shi. Hadisin Ummu Salama aka ce a yi ƙasa da shi har yurkhina shibran, yurkhina zira'an, ya ja ƙasa ma. Aka ce to idan ya zo ya ja ƙasa ya shiga cikin najasa fa, Annabi ya ce inda zai wuce babu najasan, ya tsarkake najasan. Wai saboda a kiyaye hakkin gani, kada ku bayyana tsiraicin ku a ganku a samu alhaki. Allah ya ce ku yi ƙasa da hijabin ku. Zalika adna yu'rafna fala yuzain. Wannan shi yafi kusa da ainihin wato a gane ku, ku mutanen kirki ne, fala yuzaini, ba za a cutar da ku ba. Kamar ya ba za a cutar da ku ba? Ba za a cutar da ku da gani ba, ba za a cutar da ku da magana ba. Yanzu akwai wanda in ya gama ce daga shiganki zai iya cutar da ke, ya bi ki ya je miki faɗe, ya bi ki ya je miki ta'addanci. Da baki wannan mummunan shiga ba ya gani, ai da bai zai je miki wannan ta'addanci ba ya ke yar uwata. Ashe da an gan ku za a gane mutanen kirki ne. Wa kana Allahu ghafurur rahima, lalle Allah ya kasance mai gafara ne mai jin kai. Da haka wannan hakki na gani yana da muhimmanci ƙwarai ƙwarai da gaske, kuma yana da faɗi. Wajibi ne mu kiyaye ko mu lura da wannan aya da Allah maɗaukin sarki ya buga misali akan mata. Ina maimaitawa saboda mata suna da tasiri wajen gyara al'umma ko lalata al'umma. Yau inda iyayena mata sun kiyaye, kowace mace ta kiyaye mutuncinta da mutuntakanta, ai da ba za a samu mazinata ba, sai dai yan faɗe da za su danne ku da ƙarfi su yi da ku, wannan kuma zai zama kaɗan ne. Amma yau matan su suke neman mazan ma a yi ɓarnar da su. Kin fito kin bayyana tsiraici, kin bayyana dukkan abin da ana kwaikwayon turawa, turawan da ba su da addini, ba su damu da Allah ba, ba su damu da manzon Allah ba, ba su da littafi, kuma suna da shi ba su damu da littafin ba, ba su aiki da abin da ya zo a cikin littafin. Ke ku kina da Allah, kina da manzon Allah, kina da Alƙur'ani, kina da umarni, kina da hani. Ba kina tafiya ne akan kanki ba, kai ma ba kana tafiya ne akan kanka ba, akan ra'ayinka ba. Kuna tafiya ne a bisa dokoki da ka'idoji na Ubangiji. Idan Allah ya so a yi kaza a yi, in bai so ba ba za a yi ba. To amma yau al'umma sun wannan gatan da Allah yawa musulunci da musulmai da yawa yau sun ƙaurace masa, sun zubar da shi, sun je sun rungumi turawa. Za su je su yi koyi da ɗabi'u na turawa. Allah Ubangiji ya kiyaye mu. Saboda ƙurewar lokaci za mu dakata a nan, sai wani sati za mu ɗora insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
ديننا أمن على الدنيا توخه الجميع.
ديننا إخوتي هلا إياب نحوه هلا رجوع، إننا بالدين أسد ولنا الحصن المنيع.
إخوتي،
فاسأل الأكوان عنا.
نحن أشبال العقيدة، نحن أشبال العقيدة، نحن أشبال العقيدة.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu adireshinmu kamar haka.